A cikin shirin Lafiya Jari na wannan makon za mu taɓo ciwon hawan jini ne. Hawan jini ya fara zama wata babban ƙalubale ga lafiya. Hawan jini wani yanayi ne inda ƙarfin bugun jini a cikin jijiyoyin jini yake hawa fiye da yadda ya kamata. A shekara ta 2023, wani adadi na matasa a Ingila kimanin guda 170,000 'yan ƙasa da shekara 16 zuwa 24 bisa rashin sani suna cikin hatsarin kamuwa da lalurar hawan jini, kamar yadda ƙwararru suka yi gargaɗi. Adadin shine kusan duk matasa biyar a cikin maza 100 kuma ɗaya daga cikin 'yan mata 100, in ji hukumar ƙididdiga a ƙasar Ingila. Duk da yake ba lalle ne hakan ya janyo alamomi ko matsaloli ba, amma lamarin ne da ke ƙara tarawa zuciya da jijiyoyin jini gajiya. Hawan jini ne ke haddasa kusan rabin matsalolin bugun zuciya. Shanyewar ɓarin jiki a Birtaniya. Mutane da dama suna ganin cewa yawan tunani ne kawai ka iya jawo hawan jini, kuma alamomin wannan ciwon baya bayyana. Haka zalika ana ganin cewa motsa jiki wato atisaye yakan sa gajiya inda hawan jini zai iya faruwa, ko kuma masu hawan jini bai kamata suna yin wannan motsa jikin ba. Cutar hawan jini ta yawaita matuƙa a cikin mutane har da al'umma gabaki ɗaya a jinsin baƙaƙen fata, kuma tana jawo mana illoli masu yawa. Babban abin damuwa da baƙin ciki shine da yawa daga cikin al'umma ba su da cikakken bayani game da wannan cuta. Wasu kuma sun sani amma ba sa ba da himma wajen neman magani. To da fatan za ku biyo mu a cikin shirin namu na Lafiya Jari na wannan makon, inda babban baƙonmu zai mana ƙarin haske game da wannan ciwo na hawan jini.
Audio Jungle. Audio Jungle.
To assalamu alaikum masu kallon mu, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin shirin Lafiya Jari. Kamar dai da ku sani, shirin Lafiya Jari shiri ne inda muke gayyato likitoci da ƙwararru ta fannin lafiya inda za su yi mana bayani akan lafiyarmu da kuma hanyoyi da za mu bi domin mu magance su. Kamar kullum dai ni ce taku Bilkisu Labaran. Inda a yau za mu tattauna kamar da kuka ji a matashiyarmu, wato ciwon hawan jini, inda Dr. Mansur Ismail BPH DNM MLT ANA, founder kuma CEO of Smilex Health Endowment Foundation, shine bakon namu na yau, inda zai mana bayani akan wannan ciwo na hawan jini, yaya mutum zai gane cewa yana da wannan ciwo, kuma da matakan kariyan da za a bi domin rage wannan ciwon a jikin ɗan adam. Da fatan za ku biyo mu cikin shirin namu na Lafiya Jari. Likita, barka da zuwa.
A barka dai, Hajiya.
Ka ji abin da za mu tattauna a yau, wato ciwon hawan jini. Na so ka mana ƙarin bayani akan ciwon hawan jini. Kowa idan ya ji an ce ciwon hawan jini sai ya tunanin tunani ne ya ma mutum yawa ya sa ya fara ya kamu da ciwon hawan jini. To ya wannan ciwon hawan jini yake, kuma menene alamominta da za a gane a jikin mutum cewa wannan fa akwai ciwon hawan jini tattare da shi?
To, bismillahir rahmanir rahim. Ina mai nuna farin ciki ga wannan shirin na Farin Wata, tasha mai albarka. Na ji daɗin wannan topic ɗin da kuka ɗauka akan a tattauna a kai, domin yawancin mutane suna zama ne a cikin duhu. Wani da ya samu matsalar hawan jini ya yi tunanin rayuwan shi ta zo ƙarshe kenan. To da farko dai ina gani ya kamata mu san menene wannan ciwon hawan jinin. Shi ciwon hawan jini ciwo ne wanda yake aukuwa game da yanda zuciya yake bugawa, kenan yake supplying ɗin jini wa jijiyoyi da sauri ba a yanda ya kamata ba. So wannan saurin nan da yake pumping ɗin jini zuwa jijiyoyi, to yana kasancewa yana yin shi ne a cikin sauri kuma a cikin wani launi wanda ba kaman yanda ake so ya dinga bugawa ba. So shi ne ya sa za ku gan da mutum ya samu wasu, for instance, In dai an samu irin wannan yanayin, to shine yake sa mutum ya ji jinin shi ta hau, duk wannan bugawan zuciyan nan ba daidai ba. So shi alamun ciwon hawan jini gaskiya, to gaskiya babu wani takamaiman alama wanda za a ce shi hawan jini yana da shi. Amma a binciken masana kamar American Heart Association sun ce shi ciwon hawan jini is associated, ko kuma in ce ana dangana shi da masu yawan shekaru. So masu yawan shekaru on most occasion sun fi kusa da samun matsalan hawan jinin.
Hawan jini.
Kuma alamun dai sai ya kai ga ba wa mutum matsala kafin yake ba da alama. Kamar for instance, in dai hawan jini ya fara tasowa mutum, ba zai sani ba. Ko ya je asibiti za a duba a ce mai jininka ya hau, ce ya hau kuma amma ban jin komai. The reason why bai ji komai ba shine abin bai kai ga bashi matsala ba. Amma a lokacin da ya kai ga bashi matsala, to shine jikin shi zai yi sensing akan akwai wasu abubuwa, there is something that may likely come up. Understand? So daga nan za a fara samun communication a cikin jiki. Daga nan sai ba da message to the brain that abu kaza is about to happen. Daga nan mutum zai fara jin irin su ciwon kai, jiri, you understand? Ko kuma jiri ko juwa kuke cewa. Ko kuma wani lokaci ana iya samun yoyon hanci, fitsari, sorry, no, jini, yoyon jini daga hanci, ko kuma zuciya dinga bugawa fal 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 da sauri, ko kuma nan ya dinga bugawa da sauri.
Majina? Da sauri.
Kafin ki sani mutum is already destabilized. But wasu jikinsu yana da ƙarfi sosai wanda sukan iya resisting ɗin wayancan alamomin.
Alamomi.
But still bincike dai wanda dai aka fi tafiya a kai, gaskiya babu takamaiman alamomi na hawan jini.
Alamomi. Ka yi bayanin cewa mutane suna ganin cewa masu dogon shekaru ne suke fi kamuwa da wannan ciwo, wato masu wanda suka manyanta kenan.
Na suka manyanta.
Su matasa kenan da suke tasowa ba su iya kamuwa da shi ba. Kuma daga wane shekaru ne mutum zai iya wannan ciwon hawan jinin zai iya faruwa da shi?
Eh to, yaro ƙarami ma yana iya kamuwa da hawan jini.
Ƙaramin yaro sosai.
Ƙaramin yaro based on family history. Maybe ana gadon shi.
Ana gadon shi kenan?
Maybe baban shi ko maman shi ko kakan shi suna da shi, to shi ma there is possibility na ya samu. Sannan kamar irin masu ƙiba, za ki gan yaro ne shekaran shi ƙila shekara bai fi shekara 15 ba, amma za ki gan ya cika ƙasa, ya yi ɓulɓul, muna ce musu obesity ko kuma overweight. To before you know, su ma they are prone ko kuma they are at risk of having shi hawan jini ɗin. So kuma akwai wasu za ki gan mutum tsoho ne ya ja shekaru amma yana kulawa da jikin shi, da ya ji wani ɓakyam ya tafi asibiti. Understand? Ko bai ji komai ba zai je asibiti a duba shi, ya yi programming kanshi akan gaskiya so so day, ko kuma ya riga ya sa wani particular date wanda constant sai ya je an duba shi, da muna kiran shi proper monitoring. So in mutum yana zuwa ana ɗan duba shi ana wannan, in sha Allahu zai kiyaye kanshi daga samun wannan matsalar. To a cikin wannan maganan kin gan ba a iya warewa a ce ko tsoho ko kuma matasa. Duk wanda ya yi carefree, abin da nake nufi da carefree shine kamar in baka kula da kanka ba, to at any age ma za ka iya samu so hawan jinin.
Hawan jini.
So shekaru dai waɗanda masanan nan suka yi magana a kai akan ana iya samun wannan hawan jinin sun danganta shi da daga shekara 45 zuwa shekara 64. To 60% na mazaje, 60 da 60 kenan, suna iya kamuwa da wannan matsalar a maza.
Kaso 60.
A mata kuma kaso 57 suna iya kamuwa da Wannan matsalan a cikin shekaru 45 zuwa 64. Sa'annan a wa'inda suke da shekaru 65 zuwa sama, a maza ana iya samun mazaje 66% based on findings kenan, 66% suna iya samu a maza. A mata kuma ana iya samun 78% na mata at that age rate ko za su iya samun wannan matsalan ciwon hawan jinin.
Wane dalilai ne to ke haifar da wannan ciwon, kuma me za a yi domin ka kauce ma waɗannan dalilan da za su haddasa wannan ciwon?
To, shi hawan jini yana da dalilai da yawa waɗanda akan yawan son mutum ya kiyaye kanshi domin gujewa samun wannan matsalar hawan jini. Da farko dai na yi maganan overweight, yawan ƙiba ko kuma obesity.
Ƙiba da yawa.
In mutum yana monitoring ɗin weight ɗin shi, in ma bai son ya rage weight ɗin, monitor the weight, kar ka rage shi kuma kar ka bari ya ƙaru. Domin in ya ƙaru, kana ƙara exposing ɗin kanka to samun shi hawan jinin. Amma kana maintaining, ta wane hanya ma za ka yi maintaining? Kamar kana duba abubuwan da ya kamata ka dinga ci, kana ɗan motsa jiki and so on dai haka, to zai iya taimaka maka. Sa'annan muna da exercise. At least, Yauwa, me ake ce mai ma a Hausance?
Atisaye. Atisaye.
Atisaye. Musan mu ma muna ɗan ƙoƙari ne ba wannan. So shi atisaye yana da mahimmanci sosai ga lafiyan mutum. Because in kana yawan motsa jiki, ba ma ɓangaren hawan jini kaɗai ba, yana rage ma tendency na samun wasu matsaloli waƴanda suke da illa a jiki. Kuma mukan yawan ba da shawara, in za ka yi exercise, ka kasance kana yin shi at least sau biyar a sati. Ka ɗauki minti 30 ko awa 1 kana yi. To in kana yin shi, da yardan Allah za ka samu kiyayewa daga wannan matsalan na shi hawan jinin.
Ka yi batu daga farko na cewa alamominsu ba sa bayyana na wannan ciwon.
Na'am.
Me yasa to waɗannan alamomi ba sa bayyana har sai ciwon ya yi tsanani?
To, shi ciwon hawan jini gaskiya kamar yadda na faɗa, ba shi da sign and symptom. Sai dai in ya kai ga ba ma mutum matsala, to shi ne yake ba da wani illa. To shi illan nan ba na hawan jinin ba ne. Illan abin da yake son ya haifar ne. Kin gane? Kamar yanzu in mutum yana da malaria, mun san malaria za ka iya samun ciwon kai, zafin jiki, kin gane? Wannan an san na malaria ne. Wato ana ma iya bambanta shi da na typhoid, daga na typhoid. Amma shi wannan ba shi ma da nashi wanda za a ce takamamme nashi ne. Sai dai a yanda dai bincike ta sake nunawa, in ya hau over kafin ya gama ba da matsalan, to zai iya ba da wasu alamu waƴanda na lissafa a baya.
To yaya mutum zai gane cewa yana da hawan jini? Wato baya ga alamomin nan ba sa nunawa. Menene ya kamata mutum ya dinga yi akai-akai inda zai nuna mishi cewa fa ina da hawan jini, ga abin da kuma ya kamata in yi?
Eh to, in mutum yana son ya san yana da hawan jini, so samu ya dinga zuwa ana duba shi. At least yanda shekarunka ke ja, kamar in ka san iyayenka suna da shi, to so samu muna yawan ba da shawara ka je asibiti. Kana ɗan zuwa routinely ana ɗan duba ka. Ok, in ma ba ka da shi, in ma ka kusa kamuwa ne da shi, to za su iya ba ka shawara akan yanda za ka tafiyar da rayuwanka to avoid kamuwa da shi wannan matsala.
To shi hawan jinin nan yana tashi ne akai-akai bayan ka je asibiti an maka gwaje-gwaje an tabbatar da cewa kana da hawan jini. Akai-akai ne yake tashi ko kuwa sai da wani dalili ne yake sa shi ya tashi? Kuma idan kana gida wannan abin ya same ka na tashin hawan jinin nan, menene za ka yi domin ka rage yawan tashin hawan jini?
Eh to, shi hawan jini gaskiya yawanci yana tashi musu akai-akai domin bayan mutum ya kamu da shi, akwai abubuwan da za su iya tayar maka da shi. A misali, in dai aka ce Kana yawan cin gishiri, sodium kenan. So shi sodium on most occasion gaskiya yakan triggering ɗin hawan jini ma waƴanda ake cewa salt sensitive, da sensitive to salt. You understand? So da sun yi consuming ɗin wancan gishirin nan fiye da yanda ya kamata, don normally jiki ko kana da hawan jini ya kamata ka dinga consuming ɗin salt, amma in minimal amount.
Me yasa?
You understand? Because shi rashin cin gishiri gaba ɗaya gaskiya matsala ne yake haifarwa a jiki. Kamar irin matsalar da za ki ga wuyan mutum ya kumbura. You understand?
Eh.
Like maybe sometimes za ku ga wuyan mutum ya kumbura as a result of deficiency in sodium, sodium deficiency.
Ya kumbura, Rashin
So shine yasa ko da mutum yana da hawan jini, mukan ba da shawara still consume it, but in a very very low amount.
Amount.
So in ya kasance ma kana gani kaman gaskiya yawancin abincin da kake ci ba kai kake dafawa ba, kana zuwa ka siya ne, to gaskiya ya kamata ka samu ka yi reviewing ɗin yanayin rayuwanka. Shine muke ce ma lifestyle modification, wanda dole sai ka ƙara zaunawa ka duba yadda za ka tafiyar da rayuwanka don ka samu ingantaccen rayuwa, domin waɗannan abubuwan suna da mahimmanci ka kiyaye su don samun tsawon rai Da lafiya.
Lafiya. To madalla masu kallon mu, da fatan kuna jin daɗin kasancewa tare da mu inda muke tattaunawa da Dr. Mansur Ismail akan ciwon hawan jini. A daidai wannan lokacin kuma za mu je hutun rabin lokaci mu dawo, da fatan za ku dakace mu.
Sanin kowa ne tambayar masu tambaya game da batun nan na cin hanci da rashawa. An san ta daɗe tana yi wa 'yan jaridu kuri da shinge, musamman da gwamnatin ƙasar ke kirkiran hukumomi daban-daban don daƙile cin hanci da rashawa. A wani hannun ma zargi ya da baibayi cewar wasu jami'an hukumomin ne ake dama ka da badagalar da su, wasu sun tsallake ƙasar saboda gudun bincike, kai wasu ma na gaban kuliya. To ire-iren waɗannan tarin kusullufi kusullufi na tambayoyi shine ɗan ƙasa yake so ya sani menene makomar dukiyar ƙasa a hannun 'yan wawa da wawuso, kuma waɗannan hukumomi da ake ƙirƙirar su, shin ƙirƙirar tasu ya haifar da ɗa mai ido? An zo daidai gabar da talaka yana so a ɗora a faifai, ya ga riba ya ga tasgaro, ya kuma ga rawar da gwamnati za ta taka idan aka samu mai badakala a masa kamun kazar koko. Shi yasa shirin Cinnaka zai rinka zuwa muku wa tashoshin Radio Vision, wanda masana sanin fashin baki za su yi hannun jinkar furcin yin irabi fajja fajja wurin da zaren ya tsinke, a kira tsohuwar kadin abawa dan zaren audigar a murza shi a mazari. Shirin Cinnaka shiri ne da masu fashin bakin suke da makudan hujjoji na faɗa dan gyara da ɗinke baraka. A sabon shirinmu na Cinnaka na jihohi bakwai da Radio Vision yake da su, game da tashar talabijin na barin wata sha kallo. Cikin shirin Cinnaka mun gadi na nan, Abubakar Matazu na nan, Zubairu Abdurrauf na nan, ga Nasir Zaharaddin na nan, Mama Ishaq Shema na nan, Nasir Gwangwazo, kana da ɗungurin gumma ɗingin Umar Faruk Musa. Shirin Cinnaka mai kirarin baka san na gida ba za ji mu a cikin tashoshinmu na Bijin, Sokoto, Kebbi, Kano, Kaduna, Katsina, Gombe da babban birnin tarayya Abuja. Kana a ji a ganmu a farin wata sha kallo.
To madalla masu kallon mu, barkamu da dawowa cikin shirin Lafiya Jari, inda muke tattaunawa da Dr. Mansur Ismail akan ciwon hawan jini, inda kafin mu je hutun rabin lokaci yake mana bayani akan cewa gishiri yana da tasiri wajen yawan tashin hawan jini, amma kuma gishiri yana da mahimmanci a cikin jiki. Ya kamata a dinga shan gishiri daidai gwargwado, ba wai yayi yawa ba yadda zai sa mana hawan jini. To Doctor, barkamu da dawowa.
Ya barka da
Mun yi maganan gishiri kafin mu tafi hutun rabin lokaci. To tambaya ta ta gaba shine, wasu irin abinci ne mutum zai iya ya kamata ya dinga ci mai ciwon hawan jini? Tunda gishirin nan dai ana sa shi a abinci, amma kuma shi gishirin yana haifar da hawan jinin. To wani irin abinci ne mutum ya kamata ya dinga ci?
Ok. To abinci suna da yawa waɗanda masu hawan jini ya kamata su dinga ci, wanda zai iya taimaka musu wurin rage Hauhawan hawan jini, sannan rage hawan jinin ma in ya tashi, ba sai ma sun sha magani ba in dai ba su da hanyar siyan maganin. Amma wasu suna da hanyar siyan magani, it is fine, they can get it. But wannan shine kamar irin first aid wanda mai yiwuwa ma a gida ba za a rasa shi ba.
Kamar me?
Da farko muna da potatoes.
Dankali.
Dankali kenan ko? Dankalin gida, dankalin Hausa da kuma na Turawa suna da very large amount of potassium, but they are mostly carbohydrates.
Dankalin Hausa da na Turawa. Eh.
Amma suna da potassium ma a ciki wanda ya kasance yana taimakawa wurin saukar da shi wannan hawan jinin. Sannan in mutum yana yawan cin irin su dankalin nan, gaskiya yana distancing ɗin shi daga hawan jinin shi ya hau.
Ya dinga hawa.
Yauwa. Sannan ayaba, shi ayaba a rana ma in ka iya cin ayaba guda biyu a rana, to akwai tendency na cewa jininka ba zai hau ba a rana. In ma kana da hawan jini so samu kana iya cin ayaba ma sau biyu, in ƙwaya biyu a rana. In sha Allah shi ma yana da high level of potassium a ciki. Sannan akwai abin da muke ce ma pear. An san pear?
Eh.
Yauwa, pear yana da magnesium da potassium a ciki. So it's very, very rich in nutrients. So zai taimaka sosai wurin tabbatar da cewa ya saukar mutum da shi hawan jini, sannan yana sa ma heart lafiya, yana ƙara ma zuciya lafiya.
Ma zuciya lafiya.
Na so
To wani irin matsaloli ne ka iya faruwa idan mutum ya kasa rage yawan tashin hawan jinin shi? Wato hawan jinin shi na yawan tashi akai-akai kuma ya ga ya kasa ya rage yawan tashin hawan jinin nan. Wani irin illoli ne zai haifar ga jiki?
Gaskiya akwai illoli da yawa. Domin abin da ma nake son na faɗa ma al'umma don su sani shine gaskiya wannan jikin amana ne Allah ya ba mu. Kuma Allah sai ya tambaye mu akan yadda muka kula da jikin nan namu. Wasu suna nan asibiti ko motsawa ba sa iya yi, sun fi shekaru ma a asibiti. To ina ga kai da kake da lafiya wanda ƙaramin abu ne kawai ya kamata ka yi don ka ƙara ma kanka lafiya. So shi wannan matsalar na hawan jinin in dai ba ka kulawa, akwai matsalolin da za ka iya samu kamar haka. Kana iya samun kidney failure ko kuma kidney disease.
Ciwon ƙoda.
Ciwon ƙoda kenan. Kana iya samun ciwon zuciya ko kuma heart attack. Kana iya samun stroke, shanyewan ɓari ɗaya kenan, ko kuma duka jiki ma gabaki ɗaya. Sa'annan kana iya samun matsala wurin gamsar da iyalanka. Ko kuma in dai mace ne, tana iya samun matsala wurin samun ma sha'awa. Ko kuma in ma tana samun sha'awan wurin gamsuwa, muna ce mai orgasm, wurin gamsuwa, to tana iya jimawa kafin ta samu gamsuwa. Saboda haka shi wannan hawan jinin gaskiya rashin kulawa yana iya haifar da ma har mutuwa. Shine za ki ji mutum an ce a take kawai, ɗazun fa muke tare da shi amma fa an ce fa ya faɗi fa ya mutu. To yawanci abin da yake sanadiyyar mutuwar mutane kenan.
Hawan jini.
Wannan matsalar hawan jinin, because turawa ma suna ce masa silent killer, yana kashe mutum a cikin sakanni ba tare da ma ya sani ba.
Killer. Sakanni kawai. To daga farko ka yi magana akan atisaye, wato motsa jiki kenan. To yaya shi wannan motsa jiki yake taimakawa wajen rage hawan jini?
Eh to shi motsa jikin nan gaskiya a binciken masana yawanci sun tafi akan da motsa jiki da shan magani kusan aikinsu ɗaya ne. Domin yanda magani zai saukar ma da hawan jininka by some percentage, to likewise shi motsa jiki ma zai saukar ma da wannan matsalar hawan jini ɗin by that particular percent. Understand? Kin gane?
Na gane.
Shan magani yanda zai saukar ma mutum da hawan jini by some percentage. Likewise, motsa jiki yana daidai da yanda magani yake saukar mutum da hawan jini. Amma an fi so ya kasance kafin mutum ya san wani motsa jiki ne zai taimaka masa gurin saukar masa da hawan jini, ya je ya samu ƙwararrun likitoci wayanda fanninsu ne. To za su gano masa wani motsa jiki ne yake daidai da shi gurin saukar da matsalar hawan jini.
Ya kamata. Ok, ba atisayen ma ba kowanne ba.
Ba kowanne ba ne.
Ok.
Wani akwai motsa jikin da ya karɓe shi, akwai motsa jikin da bai karɓe shi ba.
Idan ma to abin da ma zan tambaye ka shine, ai shi motsa jikin nan yana sa ka ji ka gaji jiki, zuciyarka na bugawa sosai sosai.
Yana bugawa.
Ba zai zama illa ga mai hawan jini ba?
Eh to, shi in dai mai hawan jini ne, a lokacin da yake wannan motsa jikin nan, dole jinin shi zai iya hawa. You understand? Ba wai jinin zai hau ba ne irin na cutarwa. You understand? Zai hau ne na yanayin circulation. Yanda yake circulating ɗin nan, jinin shi yana ƙara recycling, yana shiga cikin Yana shiga cikin mene ma ake ce masa kidney, yake ce yana ƙara reshuffling.
Jikin shi gaba ɗaya. Ƙoda.
So wayancan frequent circulation ɗin nan, to yawanci shine yake ƙara lafar da shi wannan hawan jinin.
Hawan jini.
Amma a shawarce ba sai hawan jininka ya hau ka ce za ka je ka motsa jiki ba. You understand? Ya kasance dai kana yawan motsa jiki ko jininka bai hau ba. You understand? So that it can prevent you daga samun, daga jininka ya hau, ya dinga hawa.
Ya dinga hawa.
Yeah.
To ka yi maganan magani, cewa magani yana rage hawan jini. To shi shan maganin hawan jini, mutane suna cewa shan maganin hawan jini na har abada ne. Za ka yi ta sha ne, za ka yi ta sha ne idan dai har ciwon hawan jini ya kama ka. Ya gaskiyar magana nan yake?
Eh to gaskiya wannan maganan ba gaskiya ba ne. Inda nake gani, ko kuma in ce a yanayin namu ƙaramin ilimin kenan. Shi ciwon hawan jini akwai abubuwa uku waɗanda za su iya sa ma ciwon hawan jininka on a very healthy percent. You understand? Kamar na farko medication. Na biyu lifestyle modification. Na uku muna da proper monitoring. In dai mutum ya kiyaye waɗannan abubuwan nan, kamar proper monitoring ɗin, kana yawan zuwa ana duba ka time to time ana duba ka, kuma gashi kana kan magani, kana shan magani kuma ana duba ka still, to kafin ka sani jininka da ya shiga wani geji, to shi kenan. Sai kuma in kana kiyayewa ba zai hau ba kuma. Amma in ba ka kiyayewa to gaskiya zai dinga hawa. Kuma kamar yadda na ƙara cewa lifestyle modification, akwai masu shaye-shaye kamar masu shan sigari. A lokacin da mutum ya sha sigari, jinin shi yana sake hawa by 20%.
Percent.
You understand? To in jininka ya hau by 20%, ka ƙara shan wani sigari, ya ƙara hawa by 20%. You understand? Ko kuma in ce in ya hau by 20% yanzu, kafin ya sauka sai ya kai 20 minutes.
Ba a lokaci ɗaya yake sauka ba.
Ba lokaci ɗaya zai sauka ba. To a lokacin da kuma ka zo ka sha sigari yanzu, anjima kafin 20 minutes ka sake sha. Wani zai sha sigari ma kusan sau 20 a rana. To ba kullum jinin
Jinin zai ta hawa kullum kullum.
Duk lokacin da kika duba za ki, ah, kai jininka bai sauka kuma ko ya sha magani ba zai sauka because wancan ɗin da yake sha ɗin shi ke tayar da hawan jinin. So under lifestyle modification muna ba da shawara mutum ya yi quitting shaye-shaye, masu shan alcohol
A da giya.
Yauwa, su ya kasance sun rage.
Su ma dai daina.
Yauwa, to su daina. Amma kin san wasu ba lallai su iya daina ba, amma muna masu ba su shawara su daina domin wancan alcohol ɗin nan yana da illa a jikinsu, ga lafiyarsu ma gabaki ɗaya.
To ana warkewa daga ciwon hawan jini har abada? In ka yi hawan jini sai ya kai wani shekaru sai hawan jinin ya tafi. Za ka iya warkewa kenan ko kuwa in ka kamu da ciwon shi kenan?
Eh to gaskiya zan iya cewa a turanci ba a warkewa.
A yanayin yadda mu muka karanta shi, ba a warkewa, sai dai ya sa mutum at moderation, healthy numbers wanda ba za su dinga kawo maka matsala ba. Da ko da ya ɗan hau, zai hau ne within some percentage inda ba zai baka matsala ba, amma ba wai ka rabu da shi ba ne kwata-kwata. In dai ka sake komawa akan abin da kake yi da aka hana ka yi, to mai yiwuwa zai iya dawowa. Amma kana iya ɗan rabuwa da shi wasu lokuta. Amma in kana kiyayewa daga lokacin da ya sauka, kana kiyaye abin da aka ce maka, to in sha Allahu ba lallai ya sake hawa ba. Amma ba wai fa ya tafi kenan ba. Still yana nan, amma ya kasance at normal level. Kamar akwai wani Alhaji wanda nake yawan duba shi da asusu ba, yana kamar irin kaka ne a wurina. So for over 5 to 6 years yanzu, gaskiya ban taɓa ganin jinin shi ya hau, ban sake ganin jinin shi ya hau ba. Da can yana hawa sosai har da sigan shi, but tun da kamfanin mu ta ba da wani magani haka aka ba shi, to cikin ikon Allah, to har yau, this is 5 years now, 5 to 6 years, sorry.
Kuma bai ƙara tashi ba.
Har da siga.
In kana bin dai abubuwan da ya kamata, ciwon zai iya ɗan komawa ƙasa
Yauwa. Zai iya komawa ƙasa ƙasa, kuma da taimakon irin maganin da Ake badawa.
ake badawa. To mutane da dama suna ganin cewa yawan tunani shi ke haifar da hawan jini. Ya gaskiyar lamarin nan yake?
Eh to, gaskiya ne. Yawan tunani ma yana haifar da hawan jini. Domin in ka fiye yin tunani da yawa, yana sa ma jikinka change in, ya zan sa shi a Hausance? Yana canza maka yanayin jikinka. Domin cikin tunani za ka iya shigan depression. Ko?
Damuwa.
Kana shigan cikin damuwa, before you know, you will now be oppressed. You feel so depressed, sorry. You feel depressed. To cikin wannan lokacin nan, to there is possibility in baka kiyaye ba, za ka iya samun wancan matsalar hawan jinin. Amma ba lallai ba ne a ce tunani kaɗai ke kawo hawan jini ba. Akwai abubuwa da yawa wanda ma na yi maganarsu a can baya.
To wane shawara ne za ka ba ma mutane da suke fama da hawan jinin nan amma ba su son shan magani? Ka san akwai wasu su fa shan magani, ka ce musu su sha magani to ka tayar musu da hankali kenan. Wani shawara za ka ba su?
Eh to, gaskiya yawanci muna mai ba su shawara a yau da kullum, because kamar under organization ɗina na Smilex Health Endowment Foundation, muna creating awareness. Kuma kamar last week sai da muka ba da free medical outreach, wato consultation, mun ba da gudunmawar magunguna, mun duba yanayin hawan jinin mutane, mun yi treatment. Kuma wanda zai buƙaci ma a placing ɗinka akan wasu medications ne, to duk Allah ya sa mun ba da su a cikin wannan na kyauta, don mu tabbatar ma mutane da cewa hawan jini fa ba mutuwa ba ce. Hawan jini ciwo ce wacce ake iya ma rayuwa da ita, sai mutum ma wanda yake da hawan jini ya fi wanda bai da hawan jini ma lasting da lafiya. Ko ba haka ba ne? So ina ba su shawara akan cewa ku tabbatar da in an ɗora ku akan magani, ku sha maganin a yanda aka ɗora ku a kai. Sa'annan bayan kuna shan maganin, ku je ku dinga tuntuɓar likitanku akan su sake duba ku. In jinin ya sauka, ku daina sha. In bai sauka ba, a ci gaba. Sa'annan ba hannun kowa za su dinga ansan magani ba. Because wani lokaci confidence ne. Mutum ba wai kawai ka ɗauki magani ka ba, ba wai likita kawai ya ɗauki magani ya ba mutum ba ya ce ka sha wannan maganin, shikenan. You need to give them guidelines. You understand?
Ka ɗora su kan hanya.
Yauwa, you need to counsel them on the need for this particular drugs you are giving them. Impact ɗin maganin a lafiyan jikinsu, you need to let them know. Understand? To avoid wai kawai je ka sha maganin hawan jini nan ka rubuta fiya fiya fiya. Wani zai ga abin kamar kai, yaushe ka duba ina da hawan jini ka zo ka ce wai in je in dinga shan magani.
To shi maganin hawan jinin, ka san akwai wasu da suke da wani ciwon kuma. Misali a ce ciwon zuciya, kuma suna da hawan jini ko kuma ciwon siga. Akwai kenan magunguna daban da za a iya ba ma wanda yake da ciwon hawan jini kaɗai, ko kuma wanda yake da ciwon hawan jini da ciwon siga da ciwon zuciya? Ko duk ɗaya ne?
No, ba ɗaya ba ne. Kowane ciwo Shi yasa ake son mutum ya je asibiti a ɗora shi akan magani a asibiti. Kamar muna da wasu magungunan da muke ce ma beta blockers. Understand? Muna da wanda ake ce ma angiotensin converting enzymes. Muna da angiotensin receptors blockers. Understand? So wa'incan magungunan nan kowanne yana da irin mutanen da zai ma aiki. Kamar akwai wani da ake ce ma diuretic. Shi diuretic na ga yawanci ma suna yawan amfani da shi. Diuretic kuma yana da illa sosai ga lafiyan masu matsalan, a misali masu matsalan diabetes ko kuma matsalan ƙoda. Mutum na da matsalan ƙoda, to diuretic is very, very harmful to them. Likewise, yana da matsala ma mutanen da maybe for instance suna da ƙarancin shekaru, da an gansu suna da hawan jini sai a ce je ka sha wannan magani kaza. Meanwhile, magungunan hawan jinin nan wasunsu suna rage ma mutum kuzari wurin gamsar da iyalansu. So shine yasa muke ba da shawara a je asibiti a tabbatar da maganin da za a baka tukunna kafin ka fara sha.
To wani shawara za ku ba wa mutane na ƙarshe akan wannan ciwon hawan jini, ya su ɗauke shi da muhimmanci?
To ni shawara na ga al'umma gabaki ɗaya shine kafin ka kai ga samun hawan jinin, in Allah ya baka dama ka kalli wannan bidiyo ɗin nawa, ko kuma in Allah ya baka dama ko Allah ya baki dama kun kalli wannan shirin mai albarka, ina mai baku shawara ku garzaya zuwa asibiti. Most especially kun san iyayenku suna da wannan matsalar na hawan jinin, ko kuma kuna jin wani ɗarɗar a jikinku, ku garzaya zuwa asibiti don a duba ku, a tabbatar da me ke damunku, a ɗora ku akan magani. Amma kafin a ɗora ku akan magani ne, za a iya ba ku shawarwari tukunna ku ji in ya sake, ku sake dawowa in an sake samu ya hau kafin a ɗora ku akan magani. Ba wai kai tsaye da an gan jininka ya hau sai a ɗauki magani a baka ba. It is very, very wrong. Abin da kuma yake faruwa kenan a yawancin chemist, za ki gan ba ma chemist kaɗai ba, ko a wasu asibitoci, mutum da ya je an duba hawan jinin shi, an ga hawan jinin shi ya hau, sai a ɗauki magani a bashi a take. It's very wrong. Akwai lokacin da ake son ka ɗan yi kamar irin yau da gobe haka, ko kuma ana ɗan ba da time wanda za a ɗan duba history, family history da kuma wasu abubuwa dai don a ƙara tabbatar da wani irin hawan jini ne naka, so that za a san maganin da yake daidai da matsalanka A baka.
a baka.
So shawara na shine don Allah da an baku magani kada ku yi missing, ku dinga shan magungunan ku, kuma muna fatan Allah zai baku lafiya, mu ma Allah ya ƙara mana lafiya gabaki ɗaya.
To madalla masu kallon mu, a nan kuma za mu dasa ayar shirin namu na yau. Muna godiya ga baƙonmu da ya samu damar zuwa, Dr. Mansur Ismail. Da fatan kun ilmantu gami da nishaɗantuwa kuma da fatan za ku kiyaye ga lafiyar ku masu hawan jini da kuma yadda kuka ji muka yi bayanin hanyoyin matakan kariya. A madadin wanda ya taya wannan shiri ya zo muku, kuma a madadin baƙona Dr. Mansur Ismail, CEO kuma founder of Smilix Health Endowment Foundation, ni Bilkisu Labar nake ce muku ku tare mu a wani makon, da fatan za ku ci gaba da kasancewa lafiya.